أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Al-Musannaf fil Ahadith wal Athar, wallafan babban malami Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Al-Hafiz Ibn Abi Shayba rahimahullah, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na biyar in Allah ya yarda. A satin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisi na 13, wanda mun ji karatu a cikin littafi din daga hadisi na 1, wanda ya ɗauko bayani akan shiga bayan gida a Kitabu Taharat. Muka karkare kan hadisin da ya kare akan maganan fitowa daga bayan gida. Mun ji shiga bayan gida, mun ji fitowa daga bayan gida. Yau insha Allah ta'ala malam ya zo mana da babi ne mai taken babun fit tasmiyati fil wudu'i. Babi da ya zo zai yi magana akan mafari alola, yayin da ka zo zaka yi alola ka fara da bismillah. Idan kuka duba za ku ga tsarin da Ibn Abi Shayba ya tafi a kansa, ya fara da mi? Bai ɗauko alola ba, sabanin wasu littattafai wanda idan ka ɗauka alola kawai zaka ga an fara. Shi da shiga bayan gida ya fara, ya kai ka bayan gida, bayan ka shiga bayan gida ka fito, yanzu ka kaddara kaman ka zauna da ka fara alola. To shine sai ya ce yayin da ka zauna da ka fara alola, farkon abin da ake so ka fara shine mene? Bismillah. To da bismillah zai fara kafin kuma mu je maganan kan alola. Kun ga tsarin sa ya sha bamban da sauran wane, sauran tsarin sauran malamai. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama, wannan aiki da ya tara shi wa duniyar musulunci, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa masa cikin mizanin sa, ko kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon da dama na karanta daidai, inda muke da kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Babun fit tasmiyati fil wudu'i, babi da dai magana akan yin bismillah yayin fara alola. Yin bismillah yayin fara alola, akwai maganganu na malamai akan haka. Jamhurul ulama suna tafiya ne akan istihbab na yin basmala a yayin fara alola. An so, mustahabi ne kai, sadaka idan ka manta baka yi ba alolan ka nan. Imam Ahmad bin Hanbal da shi da 'yan mazhabansa wanda suke tafiya kan mazhaba na Hanabila suna ganin alwujub, wajibci na mene? Na inda kai fara alola kai bismillah. Idan ka manta a cikin alolan, kana cikin yi, suka ce in ka tuna ka yi. Ina fata an gane. So wannan kuma sabanin, insha Allah ta'ala, in mun zo muka karkara babin bismillah din, zan karanta sabanin da kuma fahimtar malamai, wanne ne wanda yake kan daidai. Allah ya dace da mu. Wannan namu kuma shimfiɗa ne ku gane. Allah ya sa mu dace. Babi da dai magana akan bismillah yayin fara alola. Hadisi na 14. Malam ya ce haddathana Zaid ibn Hubab. Akwai riwaya ga zance mafi inganci, abin da malamai suka faɗa, kamar yadda Dr. Shisri yake faɗa, ya ce sunan sa ba Zaidu ba ne, Zaid ibn Habbab. Ina Zaid ibn Hubab shine sunan. Amma wasu da aka ji suna cewa Zaidu, Zaidu ibn Hubab, amma Zayyidu shine daidai, Zayyidu ibn Hubab. Wannan shine maganan da Ustaz Dr. Shisri ya faɗa, wanda yana da taqiqi da takhriji na littafin Al-Musannaf. Ina fata an gane wannan kenan. Yace wa Muhammad ibn Abdullah ibn Zubair an Kathir bin Zaid qala, ya ce haddathani Rubayh ibn Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddihi Abi Sa'id, daga kakansa Abi Sa'id, yani hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la wudu'a liman lam yazkur isma Allah ya alai, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba a mafarin alolansa. Yayin da ka ɗauko butanka ka zo ka zauna, awwal ma tubda bihi shine mene? Ka ce bismillah. Farkon abin da ake da bukatan ka fara da shi shine ka fara ce bismillah. Mazhaban wato ainihin Hanabila, idan da za ka yi alola ba ka du'a liman lam yazkur ismallah, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan wannan ya babul istihbab la babil wujub, kamar yadda a fi'ili amri yana zuwa da babin istihbab, yana zuwa da babin wujub ta Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yayi magana aqimus salata wa atuz zakata. Aqimus salat babi ne na wujub, fi'ili amri ne lil wujub, ku tsaida sallah, amma ku kuma bai ne ba da zakka, duk wanda ya mallaki nisab din. Amma fankihu ma taba lakum, Fankihu ma taba lakum minan nisa. Kaga fankihu fi'lu amrin ne, amma ba lil wujub ba ne, lin nadab ne. Fi'li amri ne wanda yake nuni akan mene? Akan istihbab, mustahabbi ne yin aure. Shi yasa Annabi ya alakanta shi da alba'a, man istata minkum alba'a, sai kana da kafa'a na auren tukunna da ba'a na auren. An gane wannan? To kaman haka ne a yayin da aka samu la annafiyatu lil jins, wannan lamun a nan wajen la annafiya lil jins allati tadkhulu al asma wa ta'mal amala inna, la annafiyatu lil jins, la da take kora dukkanin wani jinsin aiki. Annabi ce la wudu'a, babu alula. Sai malamai suka fahimci wannan min babi annadab la min babi wujub. Jamhurul ulama haka suka tafi, saboda inda zaka manta baka yi bismillah ba, alolanka yana nan, ba za a saka sake ba. Annabi a cikin abubuwan da suke na waqidul wudu wanda malamai suka yi ishara akan su, bai jeranto rashin yin bismillah na cikin abin da zai warware alolanka ba. Amma kaga fitsari na warware alola, bayan gida na warware alola, hutu na warware mene? Alola. An gane wannan? To kenan wannan ladin annafiya lil jins lakin la tufidul wujub, tana tabbatar da menene?
Tana bayani ne linnadab a wajen jamhurul ulama, amma Imam Ahmad bin Hanbal ya fahimta a matsayin me? A matsayin shi ya fahimce ta a matsayin tufidul wujub. Saboda haka shi a wajensa idan ka bar bismillah, to babu shakka baka da alwala. Ina fatan kun fahimci magana. Wannan shine. Saboda haka wannan hadisin menene matsayinsa wajen malamai? Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisin a Kitabut Tahara, babu ma jaa fi tasmiyatil wudu, isnaduhu hasan. Hadisin hasan ne. Ina fata an gane. Yawa. Saboda haka kamar yadda suka kawo suke cewa, wato ainihin Dr. Abu Amir ya kawo da yake cewa hanyar da aka samu hadisin ta hanyar haddasana Ahmad bin Mani, haddasana Abu Ahmad Az-Zubairi, qalu thana Kathir bin Zaid Ar-Rubayh bin Abdurrahman bin Abi Sa'id an abihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan riwaya ita ce wacce hanyar da ta zo wa Imam Darimi, kuma ta zo ne ta hanyar mene? Hasan. Mun riga mun san wal hasanu ma'rufun turqan wa gadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Sadaka rijal din ba kaman mene ba, ba kaman wato ainihin rijal na sahih ba. Rijal din sahih sanannu ne, dole sai an samu tamamu dabti wal adala wa adamu wato ainihin illa alqadiha wa ghairu qadiha, duka wannan sai an same su. An gane wannan? Wannan kenan. To saboda haka hanyar da Imamu Darimi ya samu hadisin da hanyar da Imamu Ibn Majah ya samu hadisin hanya ne wanda yake hasan. Saboda haka hadisin babu laifi a kansa. An gane wannan? To zai kai mu ne zuwa ga bayani akan wato ainihin hukunci na shi bismillah din a yayin mafarin alola. Tun daga shi an ce la wudu liman lam yazkur ismallah, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. Kun san mun ce dama da mu dinga maida kwakwalan mutane zuwa cikin littattafai ko? Ka nemi wannan littafin al-mulakhasul fiqhi. Al-mulakhasul fiqhi nawa? Na Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, mufti al-am na Saudiya yanzu. Baba uban yan akida kenan. Sheikh Fauzan ba? Ga tawadu'u ga akida. Taro aka zo, wani ɗalibi ya tashi ya fara maganganu akan iliminsa da karatunsa da yadda duniya take amfana da shi. Ya ce masa wannan ya zama awwalan wa akhiran. Ce masa wannan ya zamo na farko ya zamo na ƙarshe. Ya ce baya buƙatar wani abu, kar wani ya sake masa irin wannan abu. To amma yanzu ulama tumbuna su mun zo duk inda suka je ba a gane su ba ma, to zai ce maka shine babban malami a jihar nan. Eh, in ya zauna zai ce maka shine babban malami, ko ya kira ka waya ya ce assalamu alaikum, kana magana da babban malami ne na jihar nan sananne, wanda ake kafa masa kyamaran nan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ta kai ma matakin malami shine yake cewa kansa babban malami, an shiga uku malam. Sadaka shi yasa dole a ji tsoron Allah. Wasu malaman ma da aka samu wala yakadu yubin ne, in yana magana ma ba ganewa ake ba, amma shi babban malami ne shine. To saboda haka ku ji tsoron Allah. Malamai masu tsoron Allah in aka musu abin da ba shi ba ne ba, dakatar da shi suke yi, tsayarwa suke yi. Malami ne a gabansa za a zo ana cewa shi babban malami ne. Yanzu mun wadata, in malami ma a jihar nan duk wani ɗalibi ba sai ka tafi jami'atul islamiyya ba, zo gaban wannan malamin kawai ka zo ka yi karatu. Ƙarya kake wallahi. Malaman jami'atul islamiyya ba irin malaman ku ba ne na garin nan makwaɗaita. Su addini ne da aƙida a gaban su. Ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake yi. Ka ce akwai wani malami wai a garin nan wanda in ka zauna a gabansa wai ba sai ka je jami'atul islamiyya ba. To me yasa kuke gorewa mutane dan ba su je jami'atul islamiyya ba? So dama malamin ku shine jami'atul islamiyya. Jami'atul islamiyya cike take da farafisa da dakatira masu tsoron Allah, masu aqida, wanda ba sa ƙungiya, ba sa kungiyanci. Malamin ka kuma makwadaici ne, baya iya faɗan gaskiya, matsoraci ne ma. Matsoraci ne, ko iya gaba da gaba da yan bidiya baya yi.
To kaga kawai ya kamata ya gyara ne, amma ka ce wai in an haɗu da malamin ka ba sai an je jami'atul islamiyya ba, ƙarya kake yi wallahi. Yawa. Wala le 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 wala yakadu yubin. Karatun awa ɗaya amma ba isar da saƙon minti 2 ba. Ba ma ka gane ina ya fuskanta, shine da zauna gaban sa maimakon aje jami'atul islamiyya, me zaka koya to? In ilimi kake ji da iya hada baki, baka kai shedan ba. Duk ilimin ka baka kai shedan ba, ba wani annabi face da shedan yayi zamani da shi. So menene ilimi? Ya tsare ma imaninka, ya zaunar da kai akan aqida, ka yi gaskiya, ka guji zalunci, ka yi tawadu'u, ka kankan da kai, ya zamo a anguwa ka fi kowa tausayi, ya zama ba a kawo dukiyan al'umma ka ci. Wannan shine malanta fa, ba wani abu ba. Amma in zunzurutun kana jin iya larabci ne, akwai arnan da yana nan a Egypt wallahi sai ya karantar da kai ne shekara 20 bai duba wani littafi ba. Akwai mustashriquna arna 'yan ƙasan Faransa da Germany da America da Ingila wanda suka je suka karanci musulunci sun zamo farafisa, sai ya zaunar da kai ya koyar da kai wallahi na shekara 20, amma kuma bai da imani. So me ilimi? Imani shine alqaul wal amal, shine ilimi. Allah ya sa mu gane. To bari mu ji menene abin da baba uban yan tawadu'u, sannan bayan haka kuma ga tawadu'u, ga kankan da kai, ga akida. Allah ya kara masa lafiya. Shekarunsa sun ja, ya kai kusan shekara 93 fa yanzu Fauzan, amma saboda daraja na ilimi Allah madaukakin sarki ya masa baiwa matuƙa sosai, har yanzu al'umma suna amfana da shi. Ina neman kusan shekaru 93, amma an ka gan shi zaka ce bai wuce 70 ba. Amanan Allah sosai, san bita da ƙwarya. A yanzu kana iya cewa ba wani malamin da yake rayu gaskiya wanda yake riƙe da aƙida irin na sahabban annabi yanda ake kwatanta ta yadda ya kamata shi fiye da shi. Mutum ne mai taka tsantsan matuƙa sosai. Allah ya samu dace. A cikin wannan littafi a shafi na 25 ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama fi hukm at-tasmiyati fi ibtida'i al-wudu. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin yin bismillah yayin da zaka fara alola. Hal hiya wajibatun aw sunnatun? Shin wajiba ce ko sunna ne? Kun ji magana? Shin wajiba ce ko sunna ne? Yace fa hiya indal jami'i mashru'atun, a wajen malaman gaba ɗaya shar'antacciya ce, ta tabbata annabi ya faɗa kuma yakan yi. Wala yanbaki tarkuha, kuma ba shi halatta haka kawai amdan ka bashi. Wasifatuha, ya ce siffan abun shine ay yaqula, ka ce bismillahi. In ka tashi ka ce bismillah, kawai ka tsaya a nan, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Kamar yadda hadisin da ya zo annabi ya ce wa yaron nan, ya gula sammillaha, ya kai yaro ka kira sunan Allah. Yayin da zaka ci abinci ba ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, in ka ce bismillah ya isar. An gane? Haka yayin shiga bayan gida, riwayan da muka karanta wanda Imam Ibn Majah ya rawaito, in ka tashi shiga bayan gida ka ce bismillah, in ka ce bismillah ya isar, bai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Babu wani maganar nawaitu a ciki. Nawaitu bid'a ne, bid'a ne maganar nawaitu, bai da asali addinin musulunci. Saboda haka yayin da zaka shiga bayan gida zaka ce bismillah, yayin da zaka wato ainihin fara cin abinci bismillah, yayin da zaka hau abun hawa kana iya cewa bismillah, sannan kuma kai addu'an abun hawanka. A duk lokacin da ka saka bismillah a cikin rayuwarka, to gwargwadon bismillanka da karatun Qur'aninka, gwargwadon yadda shedanu suke nesa nesa da kai. An gane ai? Sadaka shi yasa idan mace tana fama da cutan aljani, akan so ta ɗauki rayuwanta, duk abin da za ta taba ta dinga ce bismillah. Kofi za ta ɗauka ta ce bismillah, cokali ne bismillah, riga za ta ɗauka bismillah, gida da ta shiga ta yi addu'an shiga gida ta ce bismillah. Duk abin da za ta fara da sunan Allah, to wannan na nisan ta jinnu tare da mutum. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce an yaqula bismillah, in ka ce bismillah yayi. Wa zada, wa in zada, ya ce idan mutum ya ƙari ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce fala ba babu laifi akan wannan. An gane wannan? Wannan shine maganar da Sheikh Muhammad bin Saleh bin Fawzan al-Fawzan ya kawo a cikin wannan littafi. To sai maganganu na malamai, bayanan da suka yi dangane da abun nan. Sai na ga bari mu ɗauko wato ainihin fatawa mu'asira, bayanan da suka yi akan hukuncin yin wannan. Suka zo bayani suka ce alwudu'u a fatawansu na 132,016. Suke cewa alwudu'u alola, fa dhahaba jamhuru ahli al-ilmi ila annahu la yadurru tarkuha sawa'un akana tark sahwan am kana amdan. Basmala a yayin alola, suka ce jamhurul ulama sun tafi akan cewa basmala a yayin alola, idan mutum ya bar shi da gangan, ko ya bari bisa rafkanuwa, ko ya bari dan ya manta, wannan la yadurru, baya cutarwa, bai cutar da alolansa. An gane? Walakin ya ce, suka ce sai dai yustahabbal iti, wato ainihin al-itiyana biha inda bidayatil wudu'i. An so, kaji, an so ka zo da bismillah a yayin mafarin alola. An gane? Wa in nasiyaha fi awwalihi, idan mutum ya manta bismillah a farkon alola, wa zakaraha fi athna'ihi, sai ya ambaci bismillah a tsakiyan alola, ata biha, sai ya tuna kai a tsakiyan alola, ata biha hatta la yakhlu alwudu, zai zo da ita kafin ya mene, ya gama alolansa. Wa zikru ismallah, wato ainihin wa zikru ismullahi ta'ala, ambatan Allah madaukakin sarki yana babin istihbabi ne a mafarin alola. Wa in nasiyaha, da mutum zai manta, wa lam yadhkurha, bai tuna ta ba, illa ba'da tamamil wudu'i, har sai da ya gama alolansa, fal wudu'u sahihun, alolanka yayi. Maganan ya fita? Yace fal wudu'u sahih, alolanka yayi. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Kenan a yayin da mutum ya manta da rafkanuwa, yayin da mutum ya manta dan mantuwa, yayin da mutum ya manta haka kawai amdan, saboda bai ɗauki abin da muhimmanci ba sai ya manta shi, to hakan ba zai sa a ce dan ya gama alola ce ya koma ya je ya sake alolansa ba. Duk da cewa ga hadisi a nan ka gani ai, la wudu liman lam yazkuru ismallahi alai, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To saboda haka, amma dai wannan ba zai bene ba, ba zai sa mai ta alola ba. Wannan shine maganganun da malamai suka yi. Maganan jamhurul ulama kenan, Malikiyya, Shafi'iyya da Hanafiyya. Yace wa zahaba al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi ila wujubi tasmiyati an bidayatil wudu'i. Shi a mazhabarsa wajibi ne mutum yayi bismillah a yayin da ya fara alula. An gane? Fi wa in dhakara al-mutawaddi'u, wato ainihin at-tasmiyata fi asna'ihi thamma wa bana. Idan mutum ya tuna wato ainihin da alo, wato ainihin bismillah a cikin tsakiyar alola, to zai yi wannan bismillah sai ya ci gaba da ginin alolansa. Baka tashi tunawa sai kana wanke fuska, sai kai bismillah ka ci gaba. An gane? Wa in tarakaha amdan, ya ce inda a mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal da mutum zai batta da gangan, to lam tasihha taharatuhu, tsarkin sa bai inganta ba inda hu. Kaji malamai suka ce inda hu, a wajen Imam Ahmad. To nan wajen muna tare da Imam Ahmad? Ba ma tare. Da tare da cewa ba shi fidin fa Imamu ahli sunna ne wal jama'a. Yawa, ba photocopy ba, asalin original din. To amma duk da haka a nan wajen ba ma tare. Kaji sunna kenan. Eh, shine abin da baka yi saka a gidan dariƙa ba ai. Eh, kun muridan ne amama sheikh kalmayyiti amama al-ghasil. Dole ka zama muridi ne kai a gaban shehu kaman gawa ne a gaban mai wanka. Eh, babu inda aka yadda ka shiga gaban shehu sai dai idan yan kidnapping sun zo suna harbi a gari, to nan ne da ka shiga gaba. Haka yake a cikin Jawahirul Ma'ani. Ba a yadda ka shiga gabansa ba sai idan mene, sai in harbi ne ya tashi, to ya ka shiga gaba, kai a fara harbi ka. Eh, kaji ba, shi annabi shi yake zuwa gaba domin ya kare sahabbansa. In wani abu ya faru na fitina, annabi ne yake fara fitowa. To amma a nan wajen kai da ka fara fita, an gama da kai tukunna kafin a cimma wani, a cimma shi. Addinin ɗariƙa kenan. Allah ya kyauta. Saboda haka malai ce li'annahu lam yazkur isma Allah ala taharati, domin mutum bai ambace sunan Allah amina ba a tsarkin sa ba. Warrajihu madhhabul jamhur, malamai suka ce abin da yafi inganci shine mazhaba na jamhurul ulama, wannan shi yafi. Wa alaihi fa wudu'uka sahih. Saboda haka kan wannan alolanka in baka yi sallam, in baka yi bismillah ba yayi.
Wa salatuka sahiha. Idan baka yi bismillah ba, ka je kai alola da ka je kai sallah da wannan alolan, sallan ka tayi. An ji wannan masalan ya fito fili? Akwai wani gubari anan? To alhamdulillah, ku gode wa Allah ko ba tosassu bane. Eh, to ai an ce bara a gane ba. Yanzu kuma ina ganin in dai mutum ba shi daƙiƙi bane, sai na yanzu mai abin da bara ka gane ba nan wajen. Eh, Malam Idris, akwai wani abin da ba a gane ba yanzu anan? Allah ya samu dace. Mun san matsayin hadisin, mun san matsayin amfani da shi, kuma mun ji maganganun malamai akai. Haka ne? Mun gama da hadisi na 14, mu je na 15. حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الرحمن بن حرملة أنه سمع أبا ثفال يحدث أنه سمع رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب يقول: حدثتني جدتي أنها سمعت أباها يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Daga Harmala, wato ainihin wanda shine Abasifal, ya ba da labari akan Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwaytib, ya ba shi labari, haddasatni, yace jaddati, kakansa ta ba shi labari, annaha sami'at abaha yaqulu, ta ji babanta yana cewa. Daga nan wajen da aka fahimci hadisin da ya fara samun matsala. Kauli na cewa haddasatni jaddati, me yasa ba za faɗi sunanta ba? Kun gani? Da cewa shi Abasifal ɗin nan Harmala kenan, Abdurrahman ibn Harmala. Abasifal da'ifi ne. Abdurrahman ibn Harmala kuma malaman hadisi sun yi magana kan cewa majhuli ne, ba san shi ba, akwai nau'i na jahala tattare da shi. Saboda haka magana na cewa haddasatni jaddati, nau'i na babi na wato ainihin nakara ya shiga, babi na nakara ya shiga. Annaha sami'at abaha, cewa ta ji babanta. Waye baban? A gaya mana shi, waye shi? Saboda hadisi babu dodorido. Mu ji waye shi, mu ji a shi din yana da gaskiya ko yana da wane ne, an gane? A shin yana bin yan bid'a, yana bibiyan gidajen yan siyasa? Kun gane ai? Duk wannan na da matsala fa akan mene? Akan karɓan hadisin ka. Yawa, kana iya zuwa aje ka je ka karbo kuɗi daga gidan yan siyasa miliyan 10, ka zo ka ce miliyan 3 aka baka. Ko kuma a wani ɗan siyasa ne ɓarawon gwamnati, shi ke ɗaukar nauyinka da masallacinka gaba ɗaya, shine cinka, shine shanka, baka da sana'a. Ko baka da sana'a, baka da sana'a ma sai malaman hadisi sun faɗa. Eh, saduqun ne, lakin ba mu san sana'ansa ba. Sai ku yi hattara. Yawa, saboda amana. Kun fahimta ai? Wannan shine tonan silili kenan. Allah ya kyauta. To shine idan yana hada alaka da kafurai ko yana hada alaka da ɗan bid'a, sai an faɗa. Yana cikin interfaith, sai an faɗa, ce to ku yi hankali, yana cikin ƙungiyar interfaith, amma dai gashi nan ya rawaito hadisi, amma yana ƙungiyar interfaith, yana ƙungiyar intrafaith. Eh, in ma sun san shi da na da gaskiya, kwaɗayi ya sa ya juya, da su faɗa. Su ce eh, da yana da gaskiya, taɓa karatu Jami'atul Islamiyya, amma da ya dawo ya koma kwaram tsantsa. Ku yi hankali, sai an faɗa. Eh, shine kaga wannan shine matsalar ai. To irin wayannan matsayoyi me suke haifarwa tsakanin hadisin mutum? Suna sa ne hadisin ka ya zamo ne yana da matsala, ba za a iya karɓa ba. Eh, sai ka sauka, ko a sa maka nakara, ko a sa maka tadlisi, ko a sa maka da'ifi, ko a sa maka wani kira ka da gairu siqa, kai hankali, da'ifi ne. To irin wayannan abubuwan, to shi yasa kaga kenan wajibi ne, ashe dole ne malamai su zamo mene? Mutanen kirki, za zama suna taka tsantsan. Allah ya samu dace. To wannan kenan. To amma dai Ibnu Majah ƙarƙashin wannan, ko da ke bari mu karanta. Kun ji masu matsalan a nan wajen. Harmala akwai jahala a jikinsa, Abasifal shi kuma wannan ne, Abasifal da ifi ne.
Kamar yadda wasu malaman hadisi suka yi magana kai. Amma akwai hanya da Ibn Majah ya samo hadisin, gashi nan daga tariki, daga hanya na Yazid ibn Iyad, yace haddathana Abu, wato ainihin haddathana Abi qala wa akhrajahu Tirmidhi fi sunanihi. Imam Tirmidhi ma ya fitar a cikin sunan. Hanyar da Ibn Majah ya kawo na Yazid ibn Iyad, wannan hanya ce mai kyau. Hanyar da Imam Tirmidhi ya kawo a cikin sunan min tariqi wato ainihin Bishr bin Mufaddal an Abdurrahman ibn Harmala bi lafzi la wudu'a liman lam yazkur isma Allah, wannan hanyar shi ma mai kyau ne. An gane? Sannan akwai hanyar da Imam al-Baihaqi ya samu a cikin Sunan al-Kubra, wannan hanyar ita ma babu laifi da iya akan ta. Haddathana al-Haytham bin Kharija haddathana Hafs bin Maisara an ibn Harmala, wannan hanyar ita ma malamai sun gwada cewa babu laifi akan ta. Saboda haka kenan da hanyar Affan da aka samu, haɗa wa'annan hanyoyin da aka yi shine ba da daman samun shahid, aka samu mene? Shawahid akan hadisin. Sai ya mene? Sai ya zama ne Ibn Abi Majah hanyarsa da hanyar nawa ne Imam al-Baihaqi sun tabbata hanyoyi ne wanda suke mene? Ingantattu. Amma wannan hanya na Ibn Abi Shayba akwai matsala akan ta. Kun gane ai? Saboda akwai jahala, akwai mene? Akwai da'if mutum ɗaya akai. An gane magana? To saboda haka wancan hanyar da suka samu hadisin, wannan hanyar ingantacce ne, don cewa ma'anan hadisin ya dace da ma'anan sahihi da muka karanta a baya. Kun gane ai? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace la salata, da yake cewa haddathani kai jaddati annaha sami'at abaha yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai da alola, wala wudu'a liman lam yazkur ismallahi alai, babu alola ga wanda bai ce bismillah ba. An gane wannan kenan. Saboda haka wannan bayanin nasu, wannan shine abin da yafi inganci. Hanyar da Ibnu Majah ya kawo daga mene a Kitabu Taharat, babu ma jaa fi tasmiyati fil wudu, wannan babu laifi a kansa, hanyar Yazid ibn Iyad. Kun fahimci magana? Hadisi na 16. حدثنا عبد عن حارثة عن أمرة قالت سألت عائشة. Daga Amra tace na tambayi Aisha, kaifa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Tace wai yayi sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ne kam? Yayi sallan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake? Qalat, tace mata kana idza tawadda'a, Annabi ya kasance idan yayi alwala, fa wada'a yadahu fil ma'i, yace tashi sai ya sanya hannunsa a cikin ruwa, samma, yakan ce bismillah, fatawadda, sai ya alwala. Idan Annabi ya tashi zai alwala, yakan sanya hannunsa a ruwa sai ya ce bismillah, wa yusbigul wudu'a, sai ya kyautata alwalansa, sai ya kyautata alwalansa. Wannan hadisin ma'anansa mai kyau ne, sai dai kuma hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda Ibn Majah ya fitar da shi a cikin babu itimami salat, da yace haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Tabarani. A hadisin akwai Harisa, an Harisa ɗin nan, Harisan nan da'ifi ne kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Saboda haka ma'anan hadisin mai kyau ne, amma kuma me? Amma hadisi ne wanda yake da'ifi. Imam al-Bukhari ya faɗa yace munkarul hadith. Shi wannan Harisa din akwai nakara tattare da shi, wasu ma suka ce matrukul hadis, ana barin hadisinsa. Ina fata an gane. Wa munkarur rawihi ghairu siqa. To muna yawan magana akan munkar ɗin nan, wannan dalilin yasa nace kai ya kamata mu dan yi bayani akan sa koda kada, saboda so da yawa akwai masu nakara da yawa anan. Wannan littafin Muqaddimatu Ibn Salah, wannan shine littafin Muqaddima Ibn Salah. A cikin wannan littafin yayi magana akan munkar, bari mu karanta mu ji. A wannan littafi na Muqaddimatu Ibn Salah, a shafi na 82, yace an-naw'ur rabi ashara, nau'i na 14, ma'arifatul munkari min al-hadith. Ya za yi kasan munkar a cikin hadisi?
Ana cewa wane munkari ne, wane kaza ne, menene ma'anansa? Yace balagana an Abi Bakar Ahmad bin Harun al-Bardeji al-Hafiz annahu al-hadith alladhi yanfaridu bihi ar-rajul. Duk hadisin da aka ga mutum ya keɓanta kansa da shi, wala ya'rifu matnuhu min ghairi, wato ainihin riwayatihi, ba a san matanin wannan hadisin ba in ba akan irin riwayansa ba. Sai zama shi ya rawaito hadisin, shi kadai yayi infiradi da hadisin, matanin da yake cikin hadisin ba a san irin kalmomin matanin ba, sai shi kadai ne ya rawaito irin wannan. Kuma ga wasu waɗanda sun fi shi zama sika sun rawaito ba da irin waɗannan kalmomin ba. Kun gane? To wannan shine ake cewa munkari ya shiga ciki. Kun gane? Yace la min alwajhi alladhi rawahu minhu wala min wajhin akhar. Hanyan da ya rawaito shi kadai ya infiradi da shi, kuma babu wani wanda ya rawaito irin nashi a gefe. Fa atlaka al-Bardeji dhalika walam yufassil. Imam al-Bardeji yayi bayani. Imam al-Bardejin nan babban malami ne na hadisi, ya rayu shekarun baya fa, ya rayu ne kusan a daular Abbasiya, ya kai shekara 1000 yanzu da 100 da wani abu da mutuwa. Shi ma malamin hadisi ne, an gane? Yace to sai bayani bai yi tafsili ba, sai ce amma wa itlaqul hukm ala tafarrud bir radd aw an nakara aw ash-shuzuz mawjudun fi kalami kaseer min ahli al-hadith, wa sawab fihi at-tafsil alladhi wato ainihin bayyanahu arifan fi sharh ash-shaz. Yace abin da yake tabbatacce shine bayanin da malamai suke akan mutum yayi tafarrudi da wannan abu ne wanda shi Ibn Salah yayi bayani a babin shizuzi, kama ga bayanin zai fito tafsilan a nan gaba. Sai ce wa inda hadha naqul, a nan wajen ne za mu ce al-munkaru yanqasimu ila qismaini, munkar ya kasu gida biyu ne, alama zakarnahu fi shaz, akan abin da muka ambata a shaz a baya, yayi wani a babin shaz, fa innahu bi ma'anahu, yana iya zuwa da ma'anansa. Misalul awwal, misalin munkari na farko, wa huwa al-munfaridu al-mukhalifu lima rawahu thiqat, shine a samu marawaici ya keɓantu da riwayan hadisi shi shi kadai, al-mukhalifu lima rawahu thiqat, ya saba wa abin da siqa suka rawaito. Siqa sun rawaito su su uku ko su huɗu, sai shi ya zo ya keɓanta da wannan riwaya. Kamar riwayatu Malik an Zuhri an Ali ibn Husayn an Umar bin Usman an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce la yarisul muslimu al-kafir wala al-kafir al-muslim. Musulmi baya wato ainihin cin gadon kafiri, kafiri baya cin gadon musulmi. Ranan wajen akwai matsala. Malik ya rawaito ne sai yake cewa an Umar bin Usman, kuma marawaita da yawa su sun rawaito ne an Amr bin Usman. Umar din da Amr din gidansu ɗaya ne. Sai shi ya samu wahami, sai yake cewa mene? Sai yake cewa an Umar, kuma hadisin Amr ne ya rawaito. To shine malam sai yake cewa fa khalafa Malikun ghayrahu min as-suqa min athiqat. Malik sai ya saba ma waɗanda ba shi ba daga cikin sika malamai magabatansa, ba su rawaito an Umar ba, an wa suka rawaito? An Amr. Amma shi ya san a gidan akwai wa? Akwai Umar. Fi qawlihi Umar bin Usman bi dammi al-ayn. Wa zakara Muslim sahibu sahih, Imam Muslim ya rawaito a cikin sahih nashi fi kitab at-tamyiz, ya ce anna kulla man rawahu min ashabi Zuhri, duk wanda suka rawaito hadisin nan daga Zuhuri, shi ma Imam Malik daga can yaji, qala fihi, sun rawaito ne suka ce Amr bin Usman ba Umar bin Usman ba. To yanzu Malik shi yake banta da wannan, an samu nakara. Yani bi fatih al-ain. Wa zakara anna Malikan kana yushiru bi yadihi ila dari Umar bin Usman. Daga wajen da Malik yake karatu yana yin ishara ya ce an Umar bin Usman, yana gwadawa gidan su Umar bin Usman din, shi ya san akwai Umar a gidan. To amma kuma hadisin ba na Umar din ba ne, na wane ne? Na Amr ne. Kajin da nakara take shiga. Yanzu shi yanzu ai shi ma sika ne, amma in farada bi hadhihi riwaya, wannan riwayan ya saba ma waɗanda suke siqat.
magabatansa gaba ɗaya, shi kaɗai ya infiradi da shi, to an samu me? An samu nakara, sai a ce wannan munkari ne. Kun fahimta? Kun gane magana? Magana ya fito yanzu? Yawa, to shine. To saboda haka, ka annahu alima annahum yukhalifunahu. Ibn Salah ya ce kaman ya fahimci cewa lallai magabata sun saba masa akan wannan. Wa Amr wa Umar jami'an walad Usman, da Amru da Umar dukkaninsu yayan Usman ne. Gaira anna hadha alhadith innama huwa an Amr, sai dai wannan hadisin daga Amr ne ba daga Umar ba. Kaga shi infiradi da wannan. Sadaka yanzu ba za mu duba girman Imam Malik sai mu ce kai, Imam Malik bijimin malami ne, kai waye isa ya gyara masa? Ba jahilcin da ake fama da shi a Najeriya ba kenan? Wai kuna gane karatun ko ba ku ganewa? Shine. To yanzu an ce a ruwayansa akwai nakara. Ka dubi girman Imam Malik, amma an dubi girmansa? Kar ka manta, ba fa juya ma ma'anan hadisin yayi ba, shi kawai akan wane ne? Akan rawi ne, amma ba daga masa kafa ba. To da Allah muna so ku fahimta, ku tsaya ku wanke kwakwalwanku. Wai mu da suke ce mana yan taratsi, da mu da su, waye ne wanda yake kan hanyar magabatan nan? Ka auna abin da nake faɗa maka yanzu, wanda yana nan a cikin littafi. Mai wannan littafin, ka san shekaransa nawa da mutuwa? Ba dan wannan zamanin ba ne. Ibn Salah shekaransa nawa da mutuwa? Ibn Salah ba malamin wannan zamanin ba ne. Malami ne wanda ya rayu shekara, ya rasu shekara 600, hijira tana shekara 643. Yau shekaransa nawa da mutuwa? Kusan shekara 800 kaga yake nema. To ya yake nan? Yawa. To kar ka rage, kar ka ƙara. Dole ne idan za a koma littattafan malaman farko akwai tonan sini ne ma malaman wannan zamanin, dan da yawa sun bar manhajin malaman, kuma wannan abin shine abin da suka tsana, ya zama suna tafiya ana kallon su ne ganga ba rufi. To ga shawari kyauta. Umar radiyallahu anhu yana faɗa, faman lam yakun yawma izin dinan fala yakuna al-yawma dina. Ku kakkare, wai ku yi ta ƙoƙari sai kun tsara mutuncinku, sai kun bari ba a yi wani abin da za a bantsale ku a kasuwa a dinga ganin ku tsirara ba. Wannan ba shine mafita ba. Hanyar mafitan guda ɗaya ne wanda in ka ɗauka akwai ci gabanka, akwai mutuncinka, kuma akwai lada. Shi kuma wannan kana rufewa ne. Na farko akwai bala'i idan ka ɓoye ilimi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wannan hanya da kake ta kawo 'yan social media ka su kare ka, kar a bari a san wani abu wanda magabata suke rayuwa akai. Ka gane? Wannan a cikinsa akwai tsinuwan Allah, a cikinsa akwai zuban mutunci a duk ranar da aka gane ashe ba hanya magabatan kake kai ba. A cikin shi akwai ƙarya, zai hanyar da ta sa ka dinga ƙarya, ba kuma za ka iya kare kanka ba, saboda hanyar ba hanyar magabatan ka ba ne, kuma kana ƙaryan cewa kayi kama da su. To kaga ka saba wa kaidan fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami falahu. To me zai hana? Ga shawari kyauta, a bar wancan hanyar ta kwaram ta zub da mutunci, a dawo kan hanyar magabata. Kowane malami ya nemi sana'an yi, kowa ya dogara da Allah, sa'annan ya nemi abin kansa. A fito da littattafan malaman farko sama da shekara 500, 1000, a fito da su a karanta, don shi ne manhajin magabatanmu. A yi tajdidi wa addinin, sai a zauna lafiya. Wannan ita ce kaɗai hanya mai ɓullewa. In ba haka ba, rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. An gane wannan? Idan ba a iya ɗagawa Imamu Malik kafa ba akan wannan riwayan, waye wanda na ɗaga masa? Allah madaukakin sarki ya samu dace. An gane wannan? Wannan kenan. Bari mu dan sauka ƙasa kaɗan inda malam yayi bayani anan. Yace wa alamatul munkar fi hadisil muhaddith, Alaman da ke gwada cewa akwai munka, akwai abin ki na kyama, hadisi ya zama munkari a wajen mai hadisi, idza ma uridat riwayatuhu lil hadisi ala riwayati ghairihi, idan aka bijiro da hadisin sa akan hadisin waninsa, min ahli al-hifzi, daga cikin wanda suka fi shi hadda, warrida, da yarda, khalafat riwayatuhu riwayatahu, riwayansa sai ta saba wa riwayansu. Sun fi shi hadda, sun fi shi ne, sun riga shi ji, to sai zamanin riwayansa ya saba wa nasu. To ina ya ji? Aw lam takat tuwafiquha, ko a samu riwayarsa bata ma yi kusa da nasu ba. Yace fa idza kana al-aglabu min hadisihi kadhalik, in ya zama malamin yana yawan yin haka, ya kawo riwayar da ta saba wa na magabatansa, ya kawo, yana ta kawowa, kana mahjurul hadisi, akan kauracewa hadisinsa, sai ya zama munkar. An gane? Ghai wato ainihin ghairu maqbulatin wala musta'mala, ba za a karɓa ba kuma ba za a aiki da shi ba. Amma in ya zama na qalilul tankir ne, ana karɓa. Ko yakan kawo wannan, sai a je a samu ga abin da ya dace kuma ga wani hadisin ya dace da shi irin ma'anan wannan, to sai a tayar da shi ta fuskan shawahid, sai a haɗa su. An gane wannan? Saboda ma'anan duka ɗaya ne, bambanci ne kawai mene na lafuzza ta iya yiwa ya zo a haka. Kun gane magana? Wannan shine abin da na ce yana da kyau ku sani. Yanzu kun fahimci me ake nufi da wannan? Yawa, ka san Ibnu Salah ba ƙaramin malami ba ne ne wannan littafi sosai. So yayi bayani shafafiyan a fili, kuma yana da yaƙini, na san kun gane ai. Haka ne? Allah ya samu dace. Yanzu kun fahimci magana? Allah ya datar da mu. La wudu'a liman lam yazkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda, okay, wa yusbiqul wudu muke ko kuma mutum ya kyautata alwalansa. Wannan ya kai mu ne zuwa ga mene? Magana Imam al-Bukhari da ya ce wato Haritha ɗin nan munkar ne. Imam Nasai ya ce matrukul hadisi, ba a karɓan hadisin sa, ana watsar da hadisin sa. Shi ma Harisa ɗin nan baban wani ne, to amma saboda ya samu matsala, yawa, ya samu matsala, yana rawaito abubuwan da suka khalafa mawani magabatansa, to sai aka ajiye shi, aka ce matrukul hadisi. To yanzu ga wani abu ku fahimta: idan aka samu malami abubuwansa suna saɓawa na magabatansa, me matsayinsa? Sunna ce, sunnan sama ba irin na magabatansa ba ne. Tauhidi ne wai yake kira, ma tauhidin ba irin na magabatansa ba. Me ya kamata masa? Eh, sunnarsa da matafiyarsa muka samu ba irin na magabata ba, rayuwarsa da yadda yake gudanar da al'amuransa ba irin rayuwar magabatansa ba, su Imam Bukhari, su Muslim, su wane ne. Me yana shi ne abin da nake so ku biyo da shi: shin yana kan hanya ne ko ya saba lamba? To lokacin da ya saba, me ya kamata a masa? A gyara shi. In ya ki gyaruwa fa, ku ƙyale shi, saboda ya saba wa layin wane? Yawa, to wannan wajen ne muke so a zo. Yawa, shine in zai gyara ya dawo hanya, a bi shi kamar yadda yayi mutunci, kamar yadda magabata suka yi mutunci. Saboda suna zuwa su makale, ai magabatanmu suna da mutunci. To su irin abin da suke kake yi? A'a, na rantse da Allah, ko nan ka tafi shekara 30, malaman da suke rayuwa shekara 30 baya ba irin rayuwar da malaman yanzu suke yi ba ne, ko kusa ba haka ba ne. Malam Baban Inna na garin nan, liman Baban Inna, rayuwarsa abun koyi ne. Ka ɗauko yanzu da malaman ka sa su a mizani ka gani, iri ɗaya ne? Malam Inuwa Jahun, limamin Bauchi mai rasuwa, shin rayuwarsa irin na makwaɗaita ne irin na yanzu? Ka san hatta kai ma matakin mutane a garin nan har kaman suka so su canfi Malam Inuwa Jahun, Allah ya masa rahama, limamin Bauchi mai rasuwa, da an yi fari in ya je ya tsugo, in yayi sallah ya ɗaga hannu, wallahi a cikin ruwa da dama ake dawowa. Haka ne malam, ka tuna? To bayan rasuwansa da aka zo, sawu nawa aka yi ba samu ruwan ba? A lokacin haka mutane suka dinga fada. Bayan rasuwansa wasu suka dinga ce to malaman Allah sun tafi. Shine sawu nawa aka yi?
So saboda haka abin da muke faɗa shine ba wai zama za ka yi ka duba wai ana ta zubar da mutuncin ku ba, a'a, duba za ka yi ya aka yi mutuncin ka ya zuba. Na rantse da Allah, a zub da mutuncin malamai kaso 100, wallahi malaman Najeriya da dama wayanda ba su saya wa kansu mutuncin ba, wallahi kaso 80 su suka zubar wa kansu shi. Yan social media suka karasa sauran 20 nan, suka tamfaɗar da sauran 20 nan. Wallahi shine, ba wani abu ba. Yawa, saboda haka muna magana ne na gyara, dole ne a yi gyara. Yawa, malami na buƙatar mutunci, ya bi hanyar Allah da manzansa. Yana buƙatar a mutunta shi, ya daina ƙarya, kada a same shi da cin amana. Na'am, wane? Ga Sheikh Mahmud Gumi sosai. Kaga ga Malam Mahmud Gumi. Shin irin rayuwarsa, an ce har ya rasu rigunan da ake iya duba guda uku ne kayansa. Sheikh Mahmud Gumi zai tunkari ofishin shugaban ƙasa, amma ofishin shugaban ƙasa da aka kirjinsa na dukan tara tara. Badamasi Babangida, Janar Badamasi Babangida, shi fa yake faɗa da bakin sa, ya ce babu irin tashin hankalin da ke samun kansa irin a ce ga Mahmud Gumi a ofisinsa. Saboda kawai ya san an zo ne a gaya a masa nasiha, a kuma gaya masa kukan al'umma, kuma bai taɓa bashi wani abu ya karɓa ba tun da yake. Wallahi sai ya tafi da guzurinsa na kuɗin mota da kuɗin mai da komi yake zuwa. Haka Shehu Shagari ce da ya tinkari ofis ɗin sai ce gabansa faɗuwa yake yi. Su suke faɗa. Duk wata dama ya same ta, amma bai dama ba, al'umma ya gina. Wannan su ne inda a ce haka malaman suka ɗauru, dan Allah wa zai zubar da mutuncinsu? Ana ne taɓa mutuncinsu. Yawa, mun yi musayan wuta tare da wani malami, an yi musayan raddodi. Wani yake cewa ai, wai yake cewa ai kai inda su Sheikh Jafar din ma da Albani suna nan da aka musu haka. Nace a ai da su Sheikh Jafar da Albani suna nan, na rantse da Allah ta iya yiwa ma hala ba lalle ka sanni ba. Me dalili? Saboda da ina can cikin jami'a, da ko masa na gaba da ko dawo kasan ba zan yi ba, saboda na san al'umma suna hannun malaman Allah. Kama rashin samun su da aka bar su a hannun malamai yan sari, to shi yasa ire-iren mu kake ganin muke fitowa. Amma ya ce maka Sheikh Jafar na rayi, Albani Zaria na rayi, Allah ya musu rahama, Dr. Idris na rayi, Allah ya musu rahama. Wayannan su ku uku ai sun yi shi Najeriya, arewacin Najeriya. Wallahi duk abin da ka fito da shi sai an baje ka. To kaga mu me ya rage? Sai mu raka su da addu'a kawai. Baka tashi sanin mu sai mun zama farafisa. Kama a rashin samun waɗanda suka tsaya da kyau, to shi yasa Sheikh Jafar tafiyarsa ba irin naku ba ne, Albani matafiyarsa ba irin naku ba ne, Dr. Idris tafiyarsa ba irin naku ba ne. Kawai gyarawa za ku yi, ba ƙoƙarin lulluɓe kanku ba, a'a, gyarawa za ku yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An ji wannan? Mu je gaba. Mun gama da wannan hadisin ko? Hadisi na 16. Haddathana Khalf bin Khalifa Al-Lais an Husayn bin Umarata an Abi Bakr qala, ya ce iza tawadda al-abdu, idan bawa yayi alola, fa zakara isma Allah, sai ya ambaci sunan Allah, hina ya akhuzu fi wudu'ihi, lokacin da yayi riki ruwan alolansa, tahura jasaduhu kulluhu, dukkanin jikinsa yakan tsarkakan yayi bismillah da farko. Wa idza tawadda'a, idan da zai alola, lam yazkur isma Allah, bi ambaci sunan Allah ba, lam yatuhur minhu illa ma asabahu al-ma'u, ba abin da zai samu tsarki a jikinsa da shi face sai inda ya samu ruwa. Wai da zaka zo zaka yi alola malam, sai ka ce bismillah, da ka ce bismillah, da ka ce bismillah, to dukkanin zunubin da ke jikinka duka Allah zai wanke shi. Amma idan baka ce bismillah ba, iya inda ka taba ruwa ya taba mene jikinka, iya wannan Allah zai yafi. Wannan maganan wai aka ce haka aka ji wato ainihin Abubakar ya faɗa, amma wannan maganan bai inganta ba.
Imam al-Iraqi ya faɗa sanadi na wannan da'if ne, kamar yadda Imam Daraqutni ya faɗa. Ina fata an gane. Duk da cewa wato Abdurrazzaq Al-Hasan ad-Dibbi Al-Kufi yayi bayani, yake cewa wannan hadisin mursal ne. Kaga wa mursalin minhu sahabiyyu saqat, wannan kenan. So saboda haka maganan ma'anan hadisin babu laifi a kansa, sai dai kuma sanadin da'if ne, kamar yadda Imam al-Iraqi ya faɗa. An gane? Sai mu je hadisi na 17. حدثنا وكيع الربيع عن الحسن قال يسمي إذا تودع. Hasan ya ce yusammi idza tawadda'a, mutum yayi bismillah idan zai yi alola ko. Fa in lam yaf'al, idan bai aikata ka ba, ajza'ahu, to alolansa ta isar masa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, hadisi ne wanda yake mauqufi. Wama adafatu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. So magana ne nawa ne? Na tabi'i. Saboda haka hadisi ne wanda yake mauqufi. Dama duk abin da aka jingina na maganan tabi'i ko sahabi ya zama mauqufi. Wannan ya dace da maganganun jamhur, ai jamhurul ulama, cewa idan mutum bai yi ambaci sunan Allah ba, wannan ya isar masa. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan a taƙaice shine maganganu da malamai suka yi dangane da maganan bismillah. Mun fahimci cewa idan da ka fara da bismillah, wannan shi yafi, mustahabi ne. In baka yi ba fa, alolan kanana. An gane wannan? Wannan kenan. Mun gama da wannan babin. Babun fi rajuli ma yaqulu idza faraga min wudu'ihi. Me mutum zai faɗa idan ya gama alola? Yayin da ka gama alola, me da ka faɗa? حدثنا وكيع بن جراح عن سفيان عن أبي هاشم الواسطي عن أبي مجلس عن قيس بن عباد عن أبي سعيد الخدري قال ya ce man qala idza faraga min wudu'ihi, duk wanda ya ce lokacin da ya gama alolansa, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, yace khutimat bi khatamin, za ƙarshen maganansa za a yi mata wata stamp, summa rufi'at tahta al'arshi, sai a ɗaga ta zuwa ina? Zuwa sama al'arshin Allah. Falam tuksar, ba za a taɓa fasa wannan taskan nashi ba na wannan abin da aka. Hadisi ne wanda yake mauqufi shi ma. Imam Nasa'i ya fitar da shi da hanyar Ash-Shu'ba da yake fada haddasana Abu Hashim anil Mijlas. Wannan kenan. Hadisi ne wanda yake mauqufi, saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce, babu laifi a kansa. Wannan ya tabbata babin falalan mene? Falalan idan ka gama alula kai wannan addu'a. An gane? Akwai riwaya ta daban wanda ta zo da wani bayanin wanda yake na daban. Allah ya samu dace. Hadisi na 20. حدثنا عبد الله بن نمير وعبد الله بن داود عن الأعمش عن إبراهيم بن مهاجر عن سالم بن أبي الجعدي عن سالم بن أبي الجعد قال يتي كان علي، يتي علي يا كسنتي إذا فرغ من وضوئه، إذا يقام الولنسا، قال يكنتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رب اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين. Kunji Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf nashi ya ce wannan riwayan wannan hadisin daga Ali ibn Abi Talib, ya ce wannan riwaya riwaya ce wacce take hasan. An gane? Ya ce riwaya ce wacce take hasan, kamar yadda ya bayani. Kazalika sai dai Ibn Hajar ya yi ishara kamar yadda Imam Tabarani ya fitar a babu du'a, ya ce akwai Al-Haris Al-A'war ɗin nan, akwai Harisul A'awar wanda yake tsakanin Ibn al-Muhajir. Ibn al-Muhajir ya ce huwa da'if, da'ifi ne. So saboda haka akwai makalat kenan a kansa. So to amma dai shi wanda ya zo a cikin al-Musannaf nawa na Abdurrazzaq As-San'ani Ya gwada cewa riwaya ce wacce take hasan. To amma dai wanda ya zo a nan akwai mene, Ibn al-Muhajir ɗin nan, Ibn al-Muhajir, malamai sun gwada cewa akwai makalata kan shi. An gane wannan kenan. Allah ya samu dace. Za mu tarar da wanda yake ingantacce. Hadisi na 21, haddathana Zaid ibn Hubab. Kaga a can mun karanta shi ko, Zaid ibn Hubab. قال حدثنا معاوية بن صالح الربيعة بن يزيد، daga Rabi'a bin Yazid, an Abi Idris al-Khawlani wa Abi Usman an Jubair bin Nufair bin Malik al-Hadrami an Uqba bin Amir al-Juhani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min ahadin, annabi ya ce babu wani mutum ɗaya, ya tawadda'u, da zai yi alola, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alolansa, summa yusalli raka'ataini, sannan yayi sallah nafila raka'a biyu, muqbilun bi qalbihi, yana fuskanta da zuciyansa, wa wajhihi, da fuskansa, alaihima, akan su Allah yake fuskanta da shi, ba tunani. Fa idan ma'anantum fa aqimus salat, ba yana tunanin, ba yana sallah yana tunanin cefanen gidansa ba. Illa wajabat lahul janna, wace sai Allah ya wajabta masa shiga aljanna. An ji wannan? Qala, sai ya ce, fa qala Umar, Umar sai ya ce, ma qablaha aktsaru minha, ai abin da annabi ya faɗa kafin ya faɗi wannan maganan yafi yawa akan wancan, akan wanda kai ka faɗa. Ka annaka ci ita anifan, kaman kai ka zo ne kafin daga baya, ka zo ne daga baya bayan annabi ya faɗi wata magana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man tawadda, duk wanda ya alula, fa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu samaniyatu abwabil jannati yadkhuluha min ayyiha sha'a. Duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, ya shiga ta duk yadda yake so. An gane wannan hadisin? Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabu Tahara, babu salawati al-khams wal jumu'ati ila al-jumu'a. Saboda haka Ibn Abi Shayba da ya ambata, kaga zai fitar mana da wato ainihin waja'alni min at-tawwabin waja'alni min al-mutatahhirin ko a nan wannan kenan. حدثنا زيد بن حباب ko زيد بن حباب قال حدثني عمرو بن عبد الملك بن وهب النخعي عن زيد العمي عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Zaid bin Malik, daga Zaid al-Ammi ya ce daga Anas bin Malik ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko man tawadda'a, duk wanda ya alula, fa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salasa marrat, so uku, futiyat lahu samaniyatu abwabin aljanna, za a buɗe masa kofofin aljanna guda nawa? Guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga ta inda yake so. Isnadin wannan hadisin akwai Zaidin al-Ammi, da ifi ne, ina fata an gane. Shi yasa nace muku wai an ce annabi ya ce, an gane? Amma akwai hanyar da aka samu ba ta hanyarsa ba, da wajen Imamu Muslim, wanda wato ainihin Imamu Al-Albani ya yi bayani a cikin Sahihul Jami, ya ce wannan hadisi na ya yi bayani a cikin Sahihul Jami da ya tabbatar da cewa lalle hadisi ne wanda yake ingantacce. Amma wannan hanyar da Ibn Abi Shayba ya kawo daga Zaid al-Ammi, wannan hanyar bata inganta ba. An gane? Bai inganta ba wannan. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Hadisi na 23. حدثنا عباد بن عوام عن عوف عن أبي منهل أن أبا العالية رأى رجلا يتودأ. أبا عالية يا قول متم yana alola. Falamma faraga qala, lokacin da ya gama alolansa sai ya ce masa, sai ya ce kai, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fa qala, ya ce inna at-tuhura bil ma'i hasanun. Da ya faɗi wannan sai ya ce masa lalle alola da ruwa yana da kyau, walakinnahum almutatahhiruna min az-zunub. Ce sai dai shi wannan addu'a da daka yi a bayan wannan alola, to yana tsarkake ka ga dukkanin wani zunubi, kuma sannan yana tsarkake Alolan yana tsarkake mutum daga zunubi, kuma addu'an da zaka yi zama cikon mene? Tsarkakanka daga zunubin da kai. Gashi dai hadisin la basa bihi a ma'anansa ko, sai dai kash hadisi ne wanda yake da'ifi. An gane? Hadisi ne wanda yake da'ifi saboda wannan al'awwam ɗin nan akwai hanyoyin da aka biyo wajen karɓan su. Akwai wato ainihin Abi Aqil da Zahara bini Ma'in an ibn ammihi, da ya kawo an ibn ammihi ta wannan hanya. To wannan ibn ammihi din ba a san shi ba, majhuli ne. Ina fata an gane. Eh, majhuli ne. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi, za yi aiki da shi ba. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na 24. حدثنا المقري عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني زهرة بن معبد أبو عقيل أن ابن عم له أخبره أنه سمع عقبة بن عامر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man tawadda'a, duk wanda ya alola, fa atamma wudu'ahu, sai ya cika alolansa, summa rafa'a ra'sahu ila samai, sannan ya daga kansa zuwa sama, fa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, utiyat lahu abwabus janna yadkhulu min ayyiha sha'a. Wannan hadisin ma da'ifi ne. Za a buɗe masa wai ya daga kansa zuwa sama. Kaga da wannan ne mutane suka dago daga hannu ko bayi da asali. Yayin da ka zo za ka yi alola, ba sai ka daga kan ka gama, ba ka daga kanka ka daga hannu haka ba, ka yi addu'an ka kawai ka tashi. Hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi. An gane? Yawa, saboda Ibnu ammi ɗin nan majhuli ne, ba a san shi ba. Wannan kenan. حدثنا عبدة بن سليمان عن جويبر. Mun karanta hadisin Juwaybir a baya, muka ce shi menene? In za ku iya tunawa. Ehem, bayan tabi'i ne, menene kuma shi? Munkar ne, matrukul hadis ne, munkar ne. Juwaybir an Dhahhak, daga Dhahhak. Dhahhak din matrukul hadis ne saboda lam yasma' min Hudhaifa, bai ji daga Huzaifa ba. Saboda haka hadisin da makaranta da'ifi ne. An gane? Wannan kenan. Yace kana Huzaifatu idza tatahhara. Huzaifa ya kasance idan ya tashi yin tsarki, in ya tashi yayi alola, a ƙarshen alolansa kale yakan ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. An gane? To sai dai kuma kash, hadisin bai inganta ba, da'ifi ne. Saboda haka wannan riwaya bata inganta ba. Kun ga ta zo da waj'alni min al-mutatahhirin, amma bata inganta ba. Wannan kenan. An ji wannan? Sai babi na gaba, babu man qala la tuqbalu salatun illa bi tahurin. Babi da zai magana kan ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da tsarki. حدثنا حسين بن علي عن زائدة وحدثنا وكيع عن إسرائيل كلاهما عن سماك بن حرب عن مصعب بن سعد عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من صلى الله عليه وسلم يتي لا تقبل صلاة إلا بطهور. Nabi ya ce ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da tsarki. Wala sadaqatun min gululin, duk sadakan da aka yi ta da mene? Da kuɗin gululi. Gululi shine an je mene? Je yaki, kafin a raba ganima sai mutum ya saci wani abu. To da kuma kuɗin bital mali na gwamnati, ka je ka sato kuɗin gwamnati, maimakon ka mayar taskan gwamnati sai ka zo ka kake sadaka da shi, Allah baya karɓa. Allah baya karɓa. Na'am, ka mayar taskan gwamnati, ka mayar mata da hakkinta. An ji wannan? A kar ka zo ka ce ka saci kuɗin gwamnati da ka zo kana ginin masallatayya. Allah ba ruwansa da wannan. Saboda haka kana aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Ba lada, ba lada. Eh, hukuncin masu karɓa lamarin su na wajen Allah, za zai sadu da Allah. Wannan kenan. An ji wannan? Wannan hadisin akhrajahu Ibnu Majah, hadisi ne wanda yake ingantacce, kuma yana na a cikin Musnad Imam Ahmad, shi ma ya zo, hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka babu wani mas'ala a kansa. Malai ce haddathana Yunus ibn Muhammad Al-Lays ibn Sa'd an Yazid ibn Abi Habib عن ابن سنان عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ya ce la tuqbalu sadaqatun min gululin, ba a karɓan sadaka wanda akwai gululi a cikin sa, wala salatun bi ghairi tuhurin, ba a karɓan sallah ba tare da alola ba. Wannan hadisin akwai makalat akan shi. Abi Sinan ɗin nan yana da problem, an gane? Saboda haka hadisin akwai makalat akan shi. Wannan ruwayan hanyar da ya zo yana da matsala, amma kuma kaga ma'anan da yake sama ai mai kyau ne, an gane? Wannan kenan. Na'am, na 28 ko? حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الرحمن بن حرملة أنه سمع أبا ثفال يحدث قال, يا أبا ثفال ينا مغانا، قال يتي سمعت رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب. Wannan hadisin ma mun karanta shi. Harmalan nan mun ce yana da matsala, munkar ne ko? Eh, majhuli ne muka ce ko? Yawa, ka gani Harmala ɗin nan majhul ne. To saboda haka ba a san shi ba, saboda ba karɓan hadisin sa. Yace sami'tu Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwayd yaqul haddathatni jaddati. Ka gani ko jaddatin nan tazo, anna sami'at abaha yaqul, ita wace ce ita? Yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai da alula. To akwai nakara, shi kuma Harmala ɗin matrukul hadisi ne, yana barin hadisin sa saboda jahalan sa, an gane? Saboda haka wannan hadisin bai inganta ba. حدثنا شبابة بن سوار وعبيد بن سعيد عن شعبة عن قتادة عن أبي مليح عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, من ذلك سلم يأتي إن الله لا يقبل صلاة بغير طهور. النبي صلى الله عليه وسلم بايا كربان صلى ba tare da mutum yayi tsarki ba, wala sadaqatan min gululin, annabi baya karɓan sadaka wacce take ɗauke da gululi a cikinta, an gane? Wannan hadisin la basa bihi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, an gane? Hadisi na 29 ko? Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan Afardu, babu fardul wudu'i. Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Kitabu Tahara, a babu fardul wudu'i aidan. Bayan haka kuma Ibn Majah ya kawo shi a cikin Kitabu Tahara, a babin la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin. Saboda haka hadisi ne ingantacce daga hanyar Shu'ba an Qatada, ina fata an gane. Saboda haka isnadu sahih, isnadin sa sahihi ne, babu laifi a kansa, an gane wannan? Wannan kenan. Na 30 ko? حدثنا أبو الأحوص عن آدم بن علي قال سمعت ابن عمر يقول, ناجي ابن عمر yana cewa inna unasan, ya ce lalle wasu mutane, yud'auna almanqusun, a ran tashin alkiyama za kira su da suna almanqusuna, ragaggu, yawmal qiyamati, ranan alkiyama. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce man hum ya Aba Abdurrahman? Suwa ya Aba Abdurrahman? Kada sai ce kana ahaduhum yunqisu tuhurahu, ɗaya daga cikin su ya kasance yana rage tsarkinsa, waltifatihi fi salati, da juyawa da yake a cikin sallah. To duk mai juyawa a cikin sallah sunansa mene? Almanqus yawmal qiyama. An gane wannan? To wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi. Saboda haka Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito a cikin Musannaf, ya gwada cewa babu laifi akan abin nan ɗinsa. Abu Nu'aymin ya rawaito shi, ya kawo shi a cikin wato ainihin Hilyatul Awliya daga tariq na Al-Ja'd, da ya ce Zuhair daga Adam bin Ali ya ji daga gare shi. So babu laifi akan wannan. Lallai wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, babu laifi a kansa. An gane wannan? Saboda lalle mutum idan na bukatan ya sha a filin tashin alkiyama, to banda juyawa a cikin sallah, banda kuma mene, ba ka gama fitsari ba ka tashi ka ce zaka je ka domin biyan wata buƙata ta daban. Allah ya sa mu dace. Hadisi na 31. حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة قال قال عبد الله لا تقبل صلاة إلا بطهور. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da mene? Sai da mene? Sai da tsarki da alula. To kaga kenan wannan hadisin Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud shi sika ne, sai dai lam yasma min abihi, bai ji daga babansa ba. So ya zama ka ruwayan marfu'a ce amma sahiha. Wa ma udifa lin nabil marfu'u. An gane?
Wannan kenan. 32 ko? حدثنا وكيع قال حدثنا وطني محمئ بن محمع بن يحيى عن خالد بن يزيد عن ابن عمر قال ya ce la tuqbalu salatun bighairi tahur, ba a karɓan sallah ba tare da mene ba, da alwala ba. Wannan ma isnaduhu sahih, sai dai mawqufi ne, rijaluhum siqat, rijal ɗin cikin sa amintattu ne. Na 33, حدثنا عبد الرحمن بن مهدي. Na mun yi 32, ma'anansa ɗaya ne da na 33. Ai la tuqbalu salatun bighairi tahuri, ba a karɓan sallah ba tare da mene ba, da tsarki da alula ba. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان بن ابي حصين, saboda ma'anan abun ya zo da irin waɗanda suka gabace shi. Na 34, malam ya ce حدثنا عبيدة بن حميد عن عبد المالك بن أمير عن أبي رواح عن أبي روح. Abi روح nan tabi'i ne. To sai ya tsallake, sai ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya tsallake wa? Ya tsallake sahabi, kuma bai zamani da annabi ba. Ya shi tabi'i ne. Saboda haka me yasa yayi haka? Yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabi, ya ce annabi yayi sallah da sahabbansa, fa qara'a bi suratul rum, sai ya karanta suratul rum, falamman fataraddada fiha, sai annabi yayi maimaicin wasu ayoyi, ta ɗan yi turka turka wata aya a ciki. An gane? Falamman sarafa, lokacin da annabi ya juya bayan an idar da sallah, kada sai ya ce innama yulabbisu alaina salatana, ya ce iyaka sallan wani lokaci mukan samu cakuɗeɗeniya ne saboda qaumun, akwai wasu mutane, ya haduruna salata, sukan zo masallaci, bi gairi tahurin, ba tare da suna kyautata alolansu ba da tsarkin su ba. Man shahida salata, ya ce duk wanda zai zo sallah, falyuhsin at-tuhura, ya kyautata tsarkinsa da alolansa. An gane wannan hadisin? Gashi dai ma'anansa la ba'sa bihi, sai dai isnaduhu da'ifun, bai inganta ba isnadinsa, saboda rauhin, Abi Rauhin ba sahabi ba ne, sai ya tsallake ce mene? Annabi ya ce. Imam an-Nasa'i ya rawaito a cikin Kitabul Iftitah, babul qira'ati fi subhi birrum, bi suratul Rum, amma ya rawaito ta daga hanyar Sufyan, daga Abdul Malik bin Umair, daga Shabib da Abi Rawh ar-rajul min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakara, sai ambaci isnadin. Saboda haka isnadin Rawh wanda ya rawaito wannan isnadin, gaskiya hanyar da ya bi ya same shi hanya ce wacce take da ifiya. Sai dai wato Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman yayi bayani, sai ce qultu, nace isnaduhu da'ifun, isnadin hadisin da'ifi ne, fa huwa mursalun. Yace to amma hadisi ne da yake mursal, wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. Mursal shine hadisin da aka cire sahabi akai. Yace walakin wasalahu an-Nasa'i ar-rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, was sahaba kulluhum wato ainihin udulun, la yadurru adami dhikri ismihim. Yace sai dai Imam an-Nasa'i ya sadar kai tsaye zuwa ga wani, zuwa ga annabi, an ɓoye sunan sahabin. To su kasancewan sahabban annabi dukkaninsu adalai ne, rashin ambatan sunansu idan an samu sahabin sai ne, wannan ba zai cutar da hadisin ba. Shi a fahimta Imamun Nasa'i kenan. Saboda haka kamar yadda ya kawo a nan, ya ce kuma ga wato ani Imamul Albani a cikin Tamamul Minna yayi ishara wato ainihin akan wannan Abi Rawh ɗin, duk da cewa a cikin Tamamul Minna yayi ishara akan wannan Abi Rawh ɗin, ya ce wa kunyatuhu Abu Rawh al-Himsi, zakarahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ambace shi, ya ce as-siqat, ya ce si siqa ne. An gane? Kaga kenan wannan hanyar da ya biyu bai inganta ba, mata hanyar dawa Imam Nasa'i ya bi da hanyar da Imam al-Baihaqi ya bi a cikin Shu'ab al-Iman da maganganu da wani Ibn da wato ainihin Ibn Hibban ya akan sa, sun gwada cewa babu laifi akan riwaya. An gane? Babu laifi akan riwayan wannan kenan. Ina ganin insha Allah ta'ala ya kamata mu dakata. Saboda haka ma'anan wannan hadisin babu laifi akan sa, duk da cewa rijal din suna da an samu matsala na wato ainihin isqati na sahabi akan wannan.
Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun tsaya kan hadisi na 34 kenan. Insha Allah ta'ala muka zo za mu tashi kan hadisi na 35 in Allah ya yarda. Allah ya datar da mu, zai kasance shine sabon babi. Na'am, ina fata an gane. To kafin mu buɗe ƙofar tambaya, kenan za mu gane cikin abin da muka karanta a nan wajen. Za mu fahimci cewa ba a karɓan sallah na mutum sai yayi ne? A'a, sai yayi tsarki, kuma sai ya kyautata mene? Alwalansa. Idan da mutum zai je yi sallah bayi da tsarki, bashi da sallah. Ko da dai yi sallah yana jin bayan gida ko fitsari, bashi da sallah. Kamar yadda annabi ya faɗa, la yaqbalu Allahu salata imra'atin ha'idin illa bi khimarin. Allah baya karɓan sallan mace baliga sai ta sa himari ta rufe jikinta. Wa ma huwa yudafi'ul akhbasan. Duk mutumin da yake jin fitsari ya matse ta, aka yi da sallah, ana idarwa ana salamu alaikum ya fita ya je ɗauki buta, to ya dawo ya sake sallah. Ba sallah. Ai ba yin sallah a matsayi fitsari ko kashi ba a yi. Kai ba in mutum yayi sallah bai da sallah haka. Kamar rashin dumani na in yayi yawa, kana sallah ne a masallaci ana hira, ana hiran Barcelona, gayu suna hiran Barcelona ƙofar masallaci, wannan na ce ai uku aka ci su, ai kaza ne. Kana fitowa ka ce kai duk maganan ku kuke jiya, ni ina kallon jiya, duk na kalli abin da ya faru, biyu suka ci. To ka dawo ka sake sallah. Babu ita yi. To ai ba sallah kake yi ba, hankalinka na ina? Fa izat ma'anantum aka ce faqimu as-salat. An gane? To wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sakon ya isa? Komai ya fito? To ga mun menene abin da ba za a gane ba. Yau gashi dai hadisai nawa muka karanta? Yau 34. Mun cika hadisai 34, amma ni dai ban ga abin da ba a ganewa ba a ciki. Kuna ganewa? Tsakaninku da Allah kuna ganewa? Za ku ba da shaida a gaban Allah cewa ana gane littafin nan? To alhamdulillah. Yawa. Kai ko mutanenmu na ƙauye ma wallahi sun gane yanzu. Suna ganewa. Yawa. Ashe kenan bai kamata al-musannaf a ɓoye ta ba. Mutumin ya ɗauko magana tun daga tsarki, yanzu ana maganan alola, an yi maganan alola, yaya zaka fara alola? In ka gama alola me zaka ci? An zo kuma magana kan mene? Sallan babu tsarki an yi magana kan ta. To kuma kaga babin da da a shiga a gaba. Eh? Shi kuma zai zo ne zai maka bayani akan mene? Zai yi bayani akan babun fil muhafaza ko? Babun fil muhafazati ala alwudu'i wa fadlihi. Babi da za mu je na gaba zai magana kan ka kiyaye alolanka da kuma falalan alola. Kaji yanda yake tafiya? Zai ɗauke ka daki daki daki. Haka idan muka zo magana akan ruwa, abin da dai baka mamaki shine kaf littattafan da kake karantawa a matsayinka na ɗalibin ilimi, zaka tarar da abin da ya magana akan sa a ruwa wallahi babu shi a cikin wancan littattafan. Yau idan aka tambaye ka dan Allah, bera idan ya fada a cikin rijiyar gidan ku, guga nawa za a cire? Ustaz, ka gani ko? Yanzu da Allah mutum nawa zaka tara musulmi ka tsare shi akan hanya, sai ka tara mutum 200 ba su san hukuncin ba. To al-musannaf yayi bayani akan wannan. Kai dai biyo karatu za mu tarar. Guga nawa ya kamata a cire? Za a yi bayani akai. Ina fata an gane. Yawwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu zo mu tarar da babi da zai magana akan cewa hukunci na mushe a diddige shi, mushen kaza ko mushen agwagwa a diddige shi a zo a mene, a ɗauki namansa ana ba wa kifaye. Za mu tarar a gaba. Hukuncin kiran sallah a zaune. Ka san hukuncin kiran sallah a zaune? To za mu tarar yana nan a nan. Yana nan sha Allah ta'ala. Wallahi ba wani abu na mas'ala ta addini wanda Ibnu Abi Shayba bai yi daidai da shi ba. In ta hanyar da ya bi bai inganta ba, to sai mu je mu nemo wanda ya inganta mu yi bayani akai mu wuce. In muka zo kuma ilimin mu bai kai ba, sai mu rufe mu ce to iya bayanin da yayi ilimi na bai kai nan ba, sai mu wuce gaba. Dama Allah bai kallafa mun dole sai na san komi ba.
Yawa, eh, a gaskiya ne ai. Yawa, tambayoyi ne aka kawo Imamu Malik guda 48, ya amsa guda 16, ya bar sauran ya ce bai sani ba. Nawa ya bari? Shine sai da ya bar guda 32. Tambayoyi ne guda 48 aka kawo su, ya amsa guda 16. Sauran nawa? Sauran 32 ce bai san su ba. Kaga wanda bai sani ba sun ninkawa wanda ya sani so biyu. To kai waye da zaka ce dole dole duk tambayar da duk abin da ka zo zaka karanta da tafi ka san shi? Wanda ka sani ka karanta, wanda baka sani baka ce baka sani baka wuce. Inta. Yawa, an ji wannan. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan mai littafi Ibn Abi Shayba, mu ba za mu gushe muna masa addu'a ba. Allah ya masa rahama, Allah ya sanya wa rayuwa, Allah madaukakin sarki ya kai ladan cikin kabarinsa. Ikhlasin sa yasa littafin ta fito but a ƙasar Hausa a wannan lokacin. Yawa, mu ba kowa ba ne, amma Allah ya amfani da mu dan ya cire littafin da aka ɓoye. Kuma alhamdulillah, har a gaban Allah insha Allah ta'ala za mu yi godiya wa Allah da wannan fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah madaukakin sarki ya ba mu dama wajen wato ainihin karanta daidai da kuma wato ainihin fassara daidai. Allah ya samu dace. Akwai wanda na ga yana tambaya, kaman baba ya riga kamalan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Shafan kai na alolan mata, na'am. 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 Eh. Eh. Na'am. Kafin su yi shafa a kayansu. Na'am.
Wanne ne gaskiyar da wanda kuma za su yi za su ci gaba da shafa a kai?
Eh. To hukunci cikin abin da na tsaya a kansa akan hukuncin mace inda ta yi shafa a kayi, ta yi shafa akan mene? Akan gashinta. Wannan shine abin da yafi inganci. Dan tana waje ne waɗanda ba muharramanta ba, ta keɓanci. Ta yi shafa. Idan hijabi ne a jikinta, ta tura shi, ta yi shafa akan mene? Akan kayinta, ta dawo da shi. Wannan shine abin da na tsaya a kansa. Wannan shine abin da na tsaya a kai. In akwai wanda ya tsaya kan wani abu, to bismillah ya kare mu. Na'am. Ma'an sani. Amin, amin. Na'am. Abin da ake faɗa idan an idar da alola. Na'am. Na'am. Bayan mun fi idar da alola shine ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Wannan shine. Ai mun yi bayani. Cewa wannan shine abin da aka fi samu, abin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ashhadu Allah ilaha illallah. Wancan kuma maganan wane ne? Tabi'i ne, cikin abin da ya ji wani sahabin ya faɗa. Sai aka haɗa su tunda riwaya tashi ta inganta wancan. A gani? Yawa. Na'am. Fa izat ma'anantum fa aqimus salat. Na'am. Idan mutane suna sana'a, sai ce yana sana'a bai samu nutsuwa ba, saboda haka ba zai je yi sallan ba. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa shine rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salat wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. A kira sallah kana ji, ka kasa dankalin ka da ka sayar ko kayan miya, ka ce wai yanzu za a shiga sallah, kai baka samu nutsuwa ba, bari kai cinikin 30,000 ka samu nutsuwan tukunna kafin ka kama ka je kai sallah. Saboda sai ya a jin yunwa daban, shi jin yunwa daban, rashin nutsuwa daban. Idan mutum lokacin sallah yana jin yunwa, aka kawo abinci, manzo Allah ya ce ka fara da shi kafin ka je kai sallah. Amma babu abincin, lokacin sallah yayi, ita inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta. Yawa, ka je kai sallah, saboda man sami annida falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Dukkanin mutumin da yana ji aka kira sallah, aka shiga sallah, bai je yi sallah ba, to ba shi da sallah sai dai idan na da uzuri. Ko ya je yi sallah, Allah ba zai karɓa ba. Saboda sallah Ta kasance inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda ba za ka yi lokacin da kaga dama ba ne, za ka yi ne lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ayi a lokacin. Kuma afdalus salat, afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. Wannan shine mafi falalan aiki. A gane ai. Saboda ba hujja ba ne kafinta ya ce ba zai sauka ba sai ya samu nutsuwa, sai ya tsaya raftansa yadda ya dace tukunna. Ya zama addinin ra'ayi kenan. Shi ma mesin ya ce a'a, sai ya gama filastan ɗaki ya samu nutsuwa kafin sai ya je yi sallah. A rainin wayo, an raina Allah kenan. Shine. To saboda haka duk abin da kake yi idan an kira sallah ka bari ka je ka yi sallah. Amma dai kana da uzuri ne idan me aka wayi gari bacci baka farka ba, ko baka ji kiran sallan ba. Kana zaune baka ji kiran sallan ba, kama manta, shedan ya mantar da kai. Saboda ka san ba a ce Allah ya mantar da kai, a'a. Idan ka ce shedan ya mantar da ni, Allah ya tunatar da ni. A babin akida ba a cewa Allah ya mantar da ni. Wa ma ansanihu illa shaytan an adhkura. Eh, sai dai ka ce shedan ya mantar da kai, Allah ya tunatar da kai. Wannan babin akida, an gane ai. Wannan kenan. So saboda haka gaskiya ba daidai ba ne abubuwan da mutane suke yi. Allah ya shiryar da mu, kowa ya kula da sallansa kawai. Ba abin da ya rage mana sai sallan nan. So in ka sake sallan ka ta zo a gurgunce, akwai damuwa gaban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da Allah zai fara hisabi wa mutane akan shine sallah. Idan ta yi kyau fakar aflaha wa anja, ka rabauta ka tsira. Idan ta gurgunce faqad khaba wa khasira, ka taɓe kayi asara. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ya tsare mana imanin mu. Saboda haka matasa da masu sana'o'i da mata a cikin gida, duk abin da kake yi in ka ji an kira sallah ka bari ka je ka yi sallah. Ka bari ka je ka yi sallah kawai. Sai dai baka da lafiya baka tashi ba, ko kuma baka ji kiran sallah ba, ko ka manta, wannan kuma kana da uzuri a wajen Allah. Allah ya kiyaye. Na'am Malam Idris. Na'am. Amin amin. Game da basmala a yayin alola. Na'am. Eh, idan mutum a bayyane zai yi shi amma furuci kaɗan. Ba zai ce bismillah kowa ya ji ba. A zai ce bismillah sai ya fara. Sai malamai suka ce idan alolanka a me zaka yi, a bayan gida ne. Kamar yadda wato ainihin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yake faɗa cikin wato Sharhul Mumti da Fiqhul Ibadat nashi, yake cewa idan a cikin bayan gida ne sai kai a mene? A zuciyarka. Shikenan. An gane? Wannan kenan, ba za ka furta ba. Na'am. Magana a cikin bayan gida la ba bihi idan buƙata ta kama. Makaruhi ne amma ka dinga magana a bayan gida. Amma bukatan haka ya kama, aka yi maganan ka. Amma dai makaruhi ne musamman wajen malaman malikiya. An gane?
Sai kuma Hausawa da suke cewa sun samu wani madogara ne daga cikin maganar.
Na'am. Eh mana, akwai maganan annabi, akwai hadisi a Nasa'i, gashi na Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza qaddima al-asha'u, ko idan aka gabatar da mene? Iza qaddimat al-asha'u dai ku fabda'u bihi qabla an tusalliya. Idan aka gabatar da abinci to ku fara da shi kafin me? Kafin ku yi sallah. Amma aka ce idan aka kawo maka abinci, yawa, ka je kayo cefa ne, kana zaune cikin kana kugi, yanzu ake hura wutan kuma an kira sallah, kuma ka ce wai kana jiran mene? A yanzu ba ka abincin ba. In an kawo ga abincin a gabanka, ka fara ci, sai aka shiga sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. To yakon ka je kana tunanin shinkafa, sai ka gama tukunna. An gane ai? Yawa, ka gama ka sha ruwa, ka tashi ka je ka yi sallah. Eh, shi yasa wancan hadisin da Imam Tirmidhi ya kawo yake cewa la salata bi hadarati ta'am, babu sallah idan aka kawo abinci. Ka ji ko? In aka kawo me? Abinci. An gane wannan? Sadaka sai an kawo abincin, in ba a shirya abincin ba kana jira ne, to tukunna ka je ka yi sallah. In ka dawo sai ka zo ka ci abincinka. An gane wannan? In babu, a sai ka yi haƙuri ka je ka yi sallan ka danne. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hadisi na kusa da ƙarshe da muka karanta.
Kamar ka ce inda aka yi bayani kamar magana ya karanta wasu ayoyi suka ɗan samu abu ɗan
Na'am. Eh, sai ya samu turjiya a kansu.
sai aka yi
Na'am. Su dinga cika alwala, na'am.
Kenan rashin cika alwala ka tsawatar ma sallah?
Eh.
A wannan isharan ba, rashin cika alola yakan jawo shedan ne da rashin cika sahu ya shiga masallaci. An gane? Yawa, to wannan kuma shedan shi yake bayuwa da ya tsallaka har zuwa ya sanya waswasi ko ya sa taraddadi akan wani abu. An gane? Shi yasa annabi ya tsawatar akan mene? Cika sahu da kuma cika alola. Wailul lil aqabi minan nar yayi magana, azaba ta tabbata ga gabobin da ba a sabunta su wajen alola. Saboda ka cika alolanka kuma ka cika sahunka, wannan shine daidai a shari'a. Na'am.
Sai magana nutsuwa ɗin nan.
Maganar nutsuwa a sallah.
Akwai wani masallaci a Garo.
Na'am.
Shi har an riga an tagin limamin ma.
Na'am.
In dai sallar asar ne.
In dai sallar la'asar.
Baka da saboda akwai labarai.
Babu ranan da ba zai mena ba.
Sai ya zai baka baka saboda akwai labarai ƙarfe 4.
Na'am.
Ya musalla da wuri har an riga an gane.
Har an riga an gane shi.
To shi yanzu me matsalar sallar su da an ce in dai sallar babu nutsuwa ba za a karɓe ta ba. In dai sallar la'asar ne sai an gane shi.
Na'am.
Saboda akwai labarai.
Takaita sallah daban da rashin nutsuwa a sallah. Idan ya zama ya karanta kisaru suwar ya tafi domin ya je biya bukatansa, wannan na daban. Rashin samun nutsuwa a sallah kuma shi da kansa ne inda zai idar ka tambaye shi me ya karanta, halama ba zai iya gaya maka me ya karanta cikin sallah. To kaga rashin nutsuwa ya shiga. So ya takaita sallan daban, rashin nutsuwa daban. Kun gane ai? Saboda rashin nutsuwa yana ruguza sallah. Amma takaita sallah a yi su da kisaru zuwar, wannan baya sa a ce sallah ba zai karɓu ba. Sai kawai a ce bai yi kaifiyan yadda annabi yake yi ba sosai. An gane? Wannan kenan. Saboda haka sallan suna nan, ba su da matsala su. Shi ma sallan sa nan. Sai dai kawai ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ajiye labarai, ya kama sallah. Saboda labaran ai akwai akan waya yanzu, ko bayan yaushe ka dawo zaka iya samu. Yawwa, Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu. A wani can a baya. Na'am usas. Wa alaikum salam. Na'am. Akan shafa'i da witiri. Na mutum yayi shafa'i da witiri bayan sallan isha. Kamar ya tashi cikin dare. Na'am. Zai iya yin wata sallah akan ta. Abin da yake tabbatacce kamar yadda malamai suka yi ishara akai shine ƙarƙashin hadisin la witrani fi lailatin wahida. Ba a yin witiri guda biyu a dare guda ɗaya. Idan yanzu ka tashi kai sallan isha sai kai shafa'i da witiri ka idar, to ka tashi cikin dare zaka iya sallah, zaka iya wani sallan ka, amma ba za ka sake wani witiri ba. Ka gane ai? Saboda ba a yin witiri guda biyu a dare guda ɗaya. Wannan shine abin da yafi inganci. To kana iya yin sallan ka na shafa'i ka bar witirin sai ka yi sallan cikin dare ka yi. Kana iya shafa'i da witirin kan ka tashi cikin dare ka yi sallan ka, amma ba za ka maimaita wani witiri ba, shikenan. Saboda ba a yin witiri guda biyu a cikin dare guda ɗaya. Wannan shine abin da yafi tabbata sunna. Ka gane ai? Wannan shine. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Na'am malam. Wajen kiran sallah.
Ka yi kiran sallah amma ai za a yi sallar nan.
Na'am.
Kai baka amince da wani.
Baka amince da wajen ba a dalilin me?
Cewa wani babu ba suna ba ne.
Kasancewan limami, kun ji tambayar nashi cewa ka ji kiran sallah zaka je kai sallah, amma wanda masallacin da zaka je din ba na Ahlus sunna ba ne. Kasancewan mutum ba Ahlus sunna ba ne baya cikin dalilan da za a ce ba za a bi shi sallah ba. Sai dai idan kafircinsa ya bayyana fili. Kamar malamin tsubbu, yana tsafi, yana tsubbu, yana da allon ƙarfe, kuma ka tabbatar na wannan tsubbu, bai halatta ka bi shi sallah. Kaman ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya, amma kuma ya yarda salatul fati ta fi salatin annabi. Kaga wannan ba za ka bi shi sallah ba. Matukar an karantar da shi ya gane, ya ki ganewa ya ce aqidarsa ce. Irin ɓeran faida na garin nan. Kaga mutumin da yake cewa in ya sai Allah ne, shi ma ba za ka bi shi sallah ba. Amma ba wannan ba, mutum musulmi mai ma'asi ko mai bid'a ba mukaffira ba. Kamar masallacin ne kai baka yarda da jiyarwa ba, amma ana jiyarwa masallacin, ya halatta kai sallah a wajen? Limamin ya iya sallah, ka bi shi sallah. An gane? Limamin kai ka yarda da daura hannu, shi bai yarda da daura hannu a ƙirji ba, baya daurawa kuma. An masa nasiha yayi tawili, ya halatta ka bi shi sallah. An gane? Ya halatta ka bi shi sallah.
Kamar yanzu limami ne na masallacin Jos, shi baya mene, bai daura hannu a ƙirji, yana aske gemu, yana taka wando. Ha? Kaga yana ma'asi na fasikanci. Aske gemu fasikanci ne, taka wando fasikanci ne, rashin daura hannu a ƙirji yayin sallah ya saba wa sunna Annabi. To amma shi musulmi ne ai, bid'an da yake ba mukaffira bace, ma'asi ne yake yi. Ya halatta ka bi shi sallah, kai sallan ka, ka tashi ka tafi. Wa ma'asiyatuhu alaihi. Saboda aqidar mu na Ahlus sunna, duk wani musulmi ana bin shi sallah. Ina fatan kun gane. Kuma shari'a bata kallafa maka ka zo anguwa ka kama bincike kwakwafi, wannan limamin ya aqidarsa, ina ya dosa. A'a, da ka ji an shiga sallah, je kai sallah kawai. Ranan da ta bayyana maka cewa ba mutumin kirki ba ne, ranan ya bayyana maka malamin tsubbu ne, ranan kar ka sake bin shi sallah. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ka san abun ba da kai ake ba baba, dole karatu ne. Inda tsagwaran san zuciya ne, mu ce duk wanda ba namu ba ne ba namu bi shi ba. To amma ba haka ba ne, kamar yadda su suke yi, amma mu ba haka ba ne. Mu musulmi zaka bi shi sallah, malamin dariƙa zaka bi shi sallah, ina ba ta gane, malamin Kadiriya zaka bi shi sallah. Dan Shi'a wanda yake dan Shi'a ne wanda bai yadda ana karanta, ka san yan Shi'a ba sa karanta Fatiha a sallah. To in ka san aqidarsa baya karanta Fatiha a sallah, bai halatta ka bi shi sallah, dan la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Amma dan Shi'a ne kawai, dan abiyari ma dan mutu'a ne kawai shi. In ka tambaye shi ba menene shi, bai ma sani ba. In an ka cire bin mata shikenan, in hayaniya ta tashi ta zanga zanga, ya je yayi tattaki ya dawo, in ya ji bindiga ya gudu. Iya wannan shine shi ansa. Shi bai ma san ina aka dosa ba. Sai ya zo kuna sallah a masallaci, ka bi shi sallah, ka yi sallah. Amma duk wanda ya bayyana maka baya karatun Fatiha a sallah, bai halatta ka bi shi sallah cikin yan Shi'a. Saboda haka ku bambance, akwai dan Shi'a aqida, akwai dan Shi'a inna rididi. Akwai dan inna shi bai ma san ma me shi'an ba, shi dai kawai ya zata a sa bakin kaya, in tattaki ya zo a je ranar zanga zanga a fito a cika gari ana Husainu Husainin, an dawo kuma daga nan in ba mata ma shi ba zai ce ba. Yawa, yana bin mata ne dama. In ba mutu'a to yau shi ba dan Shi'a ba ne. Ana cire mutu'a ba zai shi'an ba. To kaga wannan dan hayaniya ne, rabu da shi kawai wannan. In ya zo yana sallah, ku bi shi sallah ku yi a masallaci. An gane wannan? Amma duk wanda ya riki Shi'a aqida, baya karanta Fatiha, bai sallah a masallacin mutane. Kun gane? Yawa. Kuma baya mu'amala tare da mutane. Ya keɓance kansa, yana zagin Nana Aisha, yana zagin Hafsa, Nana Hafsa matan Annabi, yana zagin Abubakar, yana zagin Umar, yana zagin Usman, bai halatta ka bi shi sallah, dan arne ne. Bai yarda da wasu ayoyin Qur'ani ba, dan akwai yan shi'an da ba su yarda da wasu ayoyin Qur'ani ba. To wannan kafiri ne. Amma idan ka zo ka samu mutum yana sallah, ka bi shi sallah. Al-aslu fi zimmatil muslim shine mene? Ittiba'uhu fi salat. Ka bi shi a yayin da yake sallah. Wannan shine aqidar mu na Ahlus sunna. Ba ma zaɓe, kuma Allah bai kallafa maka ka je kai ta bincike ba. A'a, ka bi shi sallah, sallan Allah ne dai karɓa, ba shi ba. An fahimci wannan? Ku gane wannan nukuta ce mai matuƙar muhimmanci, ku kiyaye. In ka karkaje kana eban zafin kai, baka bin mutane sallah, Allah ya ma tsiran tashin alkiyama, zaka yi bayani a addinin wa ka samu wannan. Allah ya kyauta. Na'am. Ustaz, eh, kai ne na ƙarshe, ƙarfin imani ko mu ce izala ko eh. Na'am.
Bayyana sautu dangane da iyayen mata.
Na'am, a yayin sallah a cikin gida. Za mu zo a cikin al-musannaf za mu yi bayani, amma abin da yake tabbatacce shine la farqa baina salatin rijali wan nisa'i. Ba bambanci tsakanin sallan maza da sallan mata in ba a wajeje kaman haka ba. Namiji idan yayi sallah da face mask a fuskansa, ba shi da sallah. Ba a kulla baki idan da a yi sallah. In ka zo da face mask a bakinka, ka cire. Ina fatan kun gane ai. Namiji baya yin sallah hannunsa na ɓoye a cikin babban riga, ya fito da shi. In kai sallah hannunka na babban riga, ka saba wa sallan Annabi. Ka fito da hannunka. Kun fahimta? Namiji baya yin sallah hannunsa haka guda ɗaya a naɗe kamar ɗan gunda, ɗaya kuma na sake. In kai sallah haka, baka da sallah. Kafan wandonka ka naɗe ɗaya, ka sake ɗaya, ka ware su duka ko ka naɗe duka.
idan akwai wani abu a jiki. An gane? Wayannan su ne gaɓoɓi wanda suke da bambanci. Amma mace tana iya sallah da niqabinta, tana da sallah. Tana iya sallah da face mask, sallan tana nan. Sabanin kai, mace za ta yi sallah hannunta na ɓoye a cikin hijabinta, tana da sallah. Amma kai hannunka na ɓoye a babban riga, ka sani baka da sallah. Kun fahimci yadda matsalar take? To saboda haka sai mu dawo yayin cikin sallah. Takbiratul ihram na mace wajibi ne akan ta ta yi wannan. Iqamatu salat na namiji da ta mace dukkanin sunna ce muakkada za a yi. Sannan bayan haka bayyana karatun sallah tsakanin namiji da ta mace duka ana bayyanawa. In mace ta yi sallan asubahi a ɓoye, ta sani ba ta da sallah, sai ta sake. An gane? Saboda yadda maza suke bayyana karatu haka za ta bayyana. An ce dai ta yi kankan da muryanta idan ya kasance a ɗakin ba akwai waɗanda ba muharramanta ba. A misali akwai wa abokin miji, akwai kanin miji, duk ba muharrami ba ne. Kanin miji ba muharrami ba ne. An gane? Amma yayanta, mijinta, ƴaƴanta, duk wayannan muharramanta ne. An gane? To wayannan za ta iya bayyana karatunta. Saboda haka mata su dinga fito da karatun sallan su a cikin sallah. Kada ki kuskura ki dinga ɓoye karatun sallan ki na asubahi da kuma magariba raka'a biyu da kuma isha'i raka'a biyu. Ki fito da karatun sallan ki a fili. Wannan shine abin da ya dace da sunna. Annabi ya faɗa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Haka aka ga matan annabi suna yi, ba su tantance tsakanin sallan su da na maza ba, sai a wayannan gaɓoɓi kamar yadda muka faɗa, rufe jiki da sauransu. An gane wannan? Amma an sani mu takaita. Eh, na'am. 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 A Abuja da Kaduna, eh. Su suke kiran Hussein. Eh. Tawassuli? Eh. Yayin da mutum sosai, yayin da mutum ya shiga musiba, ba a kiran kowa sai Allah. In ka shiga bala'i, Malam Sani na magana ne akan lokacin tafiyan yan Shi'a bakin kaya, lokacin tafiyan su can Zaria da Kaduna, aka zo ana harbi, sai sun ga cewa ya Mahadi, ya Hussein, suna mutuwa a haka. To kaga wannan kai tsaye shirka ne wa Allah, kuma mutum zai mutu ya mutuwan jaki akan bola. Allah ake kira. Amman yujibul mutarra iza da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Shi yasa kafiran wancan lokacin suka bi fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Kai, annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi taimakon Allah yake nema. Iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min malaikati murdifin. Saboda haka neman taimakon Allah ake yi. Iyyaka na'budu, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan shine addinin musulunci. Saboda haka fafirru ila Allah. Saboda haka duk wanda ya shiga bala'i ya nemi agajin Allah, ya nemi taimakon Allah. Wannan shine mafita a wajensa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ala Abdullahi, mu amsa tambayan ka ku. Hoton yan Inyasi, na'am. Hotuna, eh. Kuma ya shiga masallacin Ahlus Sunna. Eh. A'a. Mutum ya zo da hoto, hoto gaba hoto baya na Inya, sai ka ce masa ya cire. Ai kamata mai ku fitar da shi a amini a masallacin, saboda al malaika la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Saboda ga ku fitar da shi. Eh, sai ka ce masa ya fita ya je ya cire rigan ya zo masallacin, ba ka bai fita, saboda shi kadai ba zai ne ba zai zo warawara ya fito da hotuna haka ya zo ya ajiye ba haka kawai. Daidai yake da hoton Inyasi da fostan yan siyasa, duk ɗaya ne. Kar ku yadda a zo ana sa muku a so din masallacin ku fostan wani dan siyasa. Masallaci ba wajen ajiyan fastoci ba ne, kamar yadda masallaci ba wajen ajiyan hoton Inyas ba ne. Masallaci ɗakin Allah ne. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan bai halatta a bishi sallah sai an sa shi ya cire rigan. An gane? Kamar masallaci ne da ka zo ka tarar da hoton Inyasi a gaba fakeke, ka fita ka nemi masallacin da babu hoto. Shine saboda su a itikadin su shi dai ɗauki sallan ya kai wajen Allah, wai shi dai kai. Kaga akwai damuwa. Allah ya fahimtar da mu addini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد.